شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 9 ga watan 7 2015. A ci gaba da karatunmu za mu tashi Sura ta 109, ita ce Suratul Kautsari. Sura ta 108, Suratul Kautsari, tana da ayoyi guda uku. Wannan sura tana nuna irin kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ayata ta farko. Aya ta biyu tana magana a kai da Allah ya umarce shi da yin ibada iri biyu, ibada da ta shafe ka da kuma ibada da ta shafi bayan Allah, shine yin sallah da kuma yin yanka. Domin sallah alaƙarka ce tsakaninka da Allah, sannan yanka kuma ibada ce da za ka yi don wani ya amfana. Saboda haka Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi ibada lazima da muta'addiya. Sana ƙarshe Allah subhanahu wataala ya kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama daga masu muzanta shi da masu yin katun ɗinsa da masu zaginsa da masu gaya masa baƙan magana, duk ƙarshensu sai ya ƙare. Na'am. Wata tana so za ta musulunta. Kina so za ki musulunta? To a gaya mata mana.
You want to accept Islam?
Yes. Yes.
Turancin naku iri, wani ya ce, "Do you want to accept Islam?" Wani ya ce, "Do you want to embrace Islam?" Menene wane ne? To, me ta ce? Ta yadda? Kin yadda za shiga addinin musulunci da amincewarta?
Yes, sir.
Ta yadda za ta shiga musulunci? Da yaddata ne ko wani ya mata dole?
It's my own decision.
To, alhamdulillah. Da amincewarta ko? To, zan gaya mata kalmar shahada sai ta faɗa da larabci in fassara mata. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
Allah ilaha illallah wa ashhadu
illallah wa ashhadu anna Muhammadan
anna
anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah.
Kin Kin ce kin amince daga yau ba wanda ya cancanci abota ma da gaskiya sai Allah.
You said you agree that there is no one to be worshipped except Allah. You agree?
Yes.
Kin yadda kuma daga yau Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
That Muhammad is the prophet of Allah. You agree?
Yes.
Kuma Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne.
That Jesus is not a son of God, but a prophet of Allah. You agree?
Yes.
To wannan shine musulunci. Me sunanta?
What is your name?
My name is Miracle.
Miracle.
Miracle. To shikenan, wannan ma shigo wake addinin ai miracle ne. To tana so a ban mata miracle ɗin tunda ba shi da wata illa.
Do you want to be called miracle or you want your name to be changed?
I want my name to be changed.
Tana son canji.
To wanne take so?
The name.
Any name.
Ta ce kowanne.
A ta zaɓa dai, ko ba ta jin sunan musulmi?
Can you either madam or white, which name you want? Islamic names.
Let them choose for me.
To, wai ka zaɓa mata.
Wa zaɓa mata?
To shikenan, Aisha. Ce daga yau sunanta Aisha, kuma Aisha mace ce mai ilimi.
Your name is Aisha, will be called Aisha. And Aisha is knowledgeable. She is the wife of the Prophet.
To shikenan, Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Suratul Kausari Sura ce kamar yadda muka yi bayani ta ƙunshi abubuwa guda uku manya-manya. Na ɗaya, kyauta tsakanin Allah da manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyu, umarni zuwa ga yin bauta lazima da muta'addiya. Na uku, tozarta waɗanda suka taɓa martaban manzan Allah da yanke musu hukuncin cewa ƙarshensu ba zai yi kyau ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan basmala ya buɗe wannan sura da harfu taukidin wa nasabin mushabbahun bil fi'li yarfa'ul isma wa yansabul khabara, shine inna. Wato shi inna ana amfani da shi ne domin ƙarfafa magana da tabbatar da ita da kuma cewa wannan magana tabbas ce ba za a canza ta ba. Shi sa ake kiransa harfu taukidin, ƙarfafa magana yake. In an tashi fassara sai a ce tabbas, a ce lalle, a ce dahir, a ce haƙiƙa. Na ɗin nan damirun ne muttasilin mabani ala sukuni fi mahalli nasbin, shine ismu inna. A atayi fi'lu madi mabani ala sukuni litisalihi bina adallatu ala alfa'il. Wa na damirun muttasilin mabani ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Al-kaf damirun muttasilin mabani ala fita fi mahalli nasbin maf'ul al-awwal, al-kautsara maf'ul al-thani. Wal jumla min al-fi'l wal maf'ulaini fi mahalli raf'in khabaru inna. Tabbas, dahir, lalle, haƙiƙa Allah ya ba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama alkauthara. Kuma aka yi amfani da inna, bai ce ana ba, sai ce inna, ya kawo damirul azama. Ba a cewa damirul jam'i, sai dai a ce damirul azama, mai nuna girma da buwaya da ƙasaita da isa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya kawo shi da sigan madi, bai ce inna sanu'utika ba, za mu baka ba, sai ce mun baka, mun baka alkauthara. Alkauthara an masa fassarori kusan 24, amma dai a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, cikawar Sheikh Atiya Salim da ya zo kan wannan aya sai ce alkautharu yana ɗaukan ma'ana biyu a asali, imma dai sifa wa imma alam. Idan sifa ce to ya shafi duk wata kyauta da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shiga ciki. Idan alam ne kuma Wato yana magana ne akan wannan tafki da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine hadisi ya zo wanda Imam Bukhari ya ruwaito daga Anas dan Malik, yake cewa baina ana asiru fil jannati, manzo Allah ya ce wata ran ina tafiya a cikin aljanna, idza bi naharin, sai ga wani teku ko wani tafki ko wata ƙorama, ha fatahu qibabu durril mujawwaf, ice gefensa wani irin wato lu'ulu'i ne aka kwakule cikinsa aka fafare shi, ƙaton lu'ulu'i ne sai aka fafare cikinsa aka ɗura ruwan a ciki, shine mazubin. Qultu ma haza ya Jibrilu, sai na ce menene wannan Jibrilu? Qala hazal kautharu allazi a'ataka rabbuka azza wa jalla, wannan shine alkausar wanda Allah ya baka. Fa'iza dinuhu, sai ga taɓo taɓo da ke cikin wannan teku, au dinatuhu miskun azfar, can ƙasa in ka taɓo shi to muski ne, shine ƙasar da take ƙasan wannan teku. Sannan farinsa ya ce ya fi zuma, wato ya fi madara, sannan zaƙinsa ya fi zuma, cikin abin da hankalinka zai iya ɗauka kenan. Imamul Bukhari da Imamu Ahmad da Abu Ya'la da Imamu Tabari da Tayalisi suka rawaito wannan. Wata ruwayan ta Imamu Ahmad da Ibn Mubarak da Imamu Tabari da Imamu Nasa'i, a wata ruwayan ma ta Imamu Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Imamu Ahmad da Ibn Majah da Imamu Tabari, duk su rawaito wannan ruwaya wanda mutawatiri ne, wannan tafki da Allah ya warewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Imam Muslim ya rawaito wani hadisin shi ma daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa da yake cewa aghfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ighfa'atan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani gyangyaɗi gyangyaɗi. Thumma rafa'a ra'sahu, bayan ya farka sai ya daga kansa sama, mutabassiman, yana mai murmushi, yana fara'a. Faqulna lahu lima dhahikta, menene ya baka dariya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqala innahu unzilat alayya anifan suratun, an saukan min da wata sura ɗazu ɗazun nan. Faqara Bismillahir rahmanir rahim inna a'tainakal kautsar hatta khatamaha, har sai da ya je ƙarshe. Wa qala hal tadaruna mal kautharu, kun san menene kautsar? Faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala huwa naharun, ice wata ƙorama ce, a atanihi Allahu rabbi azza wa jalla, wanda Allah ya bani fil jannati, a cikin aljanna, alaihi khairun kathirun, akwai alheri mai yawa a cikin wannan, taridu alaihi ummati yawmal qiyama, al'ummata za su zo su sha, duk wanda ya sha ya daina jin kishirwa har abada, sai dai ka sha ruwa dan sha'awa ko dan marmari, amma ba dan kana jin kishi ko kana jin kishirwa ba. Aniyatuhu, wato kofunan da za a ɗiba, adadu nujumi kawakibus sama'i, sun fi yawan ko daidai suke da yawan taurarin sama. Kaga ba gosulo, ba cunkoso, ba turereniya. In aka ce kofunan da za a sha yawansu ya kai taurarin sama, wa ya san yawan taurarin sama in ba Allah ba? Kaga ashe babu cunkoso, ba gosulo, ba turereniya, ba matsetseniya kenan a wajen. Yakhtaliju abdu minhum, sai a tage wani mutum a hana shi isowa. Fa aqulu ya rabbi innahu min ummati, wannan ai yana cikin al'ummata. Fa yuqalu li innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wannan baka san abin da suka kirkiro a bayanka ba. Duk wanda ya kirkiro bid'a, kamar da mai risala ya ce wa yuzadu anhu man baddala aw ghayyara, za a kori duk wanda ya musanya addininsa ko ya jirkita shi, bai yi shi yadda Allah ya aiko annabi ba, ba zai sha ruwan kausara ba. Kun ga kenan fassara karɓaɓɓiya kai tsaye daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alkautharu wata gagaruma gwaggwabar kyauta ce da Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita ta wannan tafki na kautsar. Sannan duk wani alheri da Allah ya ba annabi ya shiga ciki. Kamar misali malamai sun fassara shi da alkhairul kathiru Allazi u'tiya nabiyuna, duk wani alheri da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Abbas ya ce shi ma ya shiga ciki. Na biyu, al'ilmu wal qur'anu, ilimin da Allah ya ba manzon Allah da ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika azima, to ya shiga ciki, inji Malam Hassan. Na uku, annubuwatu, wannan annabta wata ita ce mafi darajar kyauta da Allah yake wa mutum, ya mai da shi annabi, ya mai da shi mursali. To ita ma kautharu ce, domin kautharu ala wazan fau'alu, fau'alu yana nufin kathara. Asali dama kathura yayi yawa, sai kuma aka gina shi ala wazan fau'alu, sai zama mai tarin yawa, mai ɗimbin yawa, mai yawan gaske. Duk wata kalma da ka san yawa yana cikinta, to ka sa ta a ƙarƙashin wannan za ta shiga, in ji Mala Ikrimatu. Ko kuma haudu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama allazi yaksurun nasu a alaihi, wannan tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za a yi dandazo a taru domin a sha. Ko na shida, innahu kasaratu atba'ihi wa ummatihi. Alkautharu yana nufin yawan mabiya da Allah ya bawa manzon Allah har zuwa ranar alkiyama. Al'ummarsa ta fi kowace al'umma yawa, ya fi kowa yawan mabiya, to wannan shi ma yana cikin kautharu. To a cikin can baya mun magana akan darajoji da Allah ya ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani. Daga ciki Allah ya wasafa shi da rahama amma, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba sai dan ka zama rahama. Kenan rahaman nan ita ce annabta, ita ce kitabu da sunna. Duk wanda ya bi kitabu da sunna to ya ɗanɗani rahaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko mutum ne ko aljan. Kuma duk wani abu da ke yawo a ban ƙasa shi ma rahaman nan ya ɗanɗane ta, ya ɗosane ta. Na biyu, Allah ya wasafa shi da ya fi kowa kyan hali, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan Allah ya siffanta shi da cewa ya fi kowa kwaɗayin mu mu tsira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya wasafa shi da harisun alaikum, sannan bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan Allah ya ce ba shi da kaushin hali, fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Sannan Allah ta'ala ya wajabta tsira sai an bi shi, ya ce wa in tu'iuhu tahtadu, in kun bi shi za ku tsira. Sannan Allah ya sanya binsa binsa, in ka bi shi ka ba Allah shikenan. Ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sannan Allah ta'ala ya haramta a saba masa, ya ce duk mai saba masa zai fada fitina. Falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Sannan Allah ya wajabta ƙaunarsa, ya wajabta mana mu ƙaunace shi. Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Fattabi'uni ɗin nan biyayya ce haɗe da soyayya. Don ba a yin biyayya ga addini sai da soyayya. Ba biyayya ce ta kama karya ba, biyayya ce ta soyayya. Sannan Allah ya wajabta girmama shi, yace litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sannan Allah ya hana in yana magana ka ɗaga murya. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryarku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Allah ya wajabta a yi masa salati, yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan Allah ta'ala ya hana a kira shi da sunansa, sai dai ka ce ya Rasulallah ko ya Nabiyallah ko ya Habiballah ko ya Khalilallah fidaka abi wa ummi. Yace la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Sannan Allah yana kiran annabawa da sunansu, amma zai kira annabi sai ya kira shi ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahimu, a arda anha, duk an ta kiransu da sunansu. Amma annabi sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. To kaga wannan darajawa ce. Sannan sharaha sadarahu, yace alam nashrah laka sadrak. Allah ya yalwata kirjinsa cike yake famfam da alheri. Lokacin da aka yi masa tiyata, an ɗauko ilimi aka zuba, sai da gurin ya cika famfam da ilimi. Aka ɗebo hikima aka zuba, shi yasa yafi kowa hikima, yafi kowa ilimi. Sannan rafa'a zikirahu, Allah ya ɗaukaka ambatansa. Sannan ya saryan masa da nauyin da ke ƙirjinsa.
Ya gafarta masa zunubansa in ma yayi, da bayan yayi, da kafin yayi, da in ma zai yi. Sannan ya ce manzancinsa ya safi kowa, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Sannan ya rantse da rayuwarsa, yace la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Sannan Allah ya tsarkake harshensa, yace wa ma yantiqu anil hawa. Kuma yace ka a shiga gabansa, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Kuma yace wanda ya masa mubaya'a yayi wa Allah mubaya'a, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Sannan ya cika manzanci da shi, yace walakin rasulullah wa khataman nabiyina. Sannan kuma rasulu rabbil alamina, shine wato abin nan manzan da Allah ya aiko shi duk duniya baki ɗaya. Sannan Allah ta'ala ya masa afuwa kafin ya gaya masa abin da ya ce afallahu an kalima azinta lahum. Sannan Allah ya bashi kausara, sannan ya tsare shi daga mutane, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Sannan Allah ta'ala ya tsarkake hankalinsa, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ya tsarkake harshensa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Ya tsarkake ganinsa, ya ce ma zagal basar wa ma ɗaga. Ya tsarkake halayensa, ya ce wa innaka la'ala khuluqil azim. Ya tsarkake shari'arsa, ya ce in huwa illa wahayin yuha. Ya tsarkake hanyar wa'azinsa, ya ce qul hazihi sabili ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah ba ga kaina ba. Ya tsarkake sahabbansa, ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ya tsarkake kirjinsa, ci alam nashrah laka sadrak. Ya tsarkake shi gaba ɗaya, ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya tsarkake iliminsa, ya ce allamahu shadidul quwa. Sannan ya ce ni ne shugaban 'yan adam ba da alfahari ba, ni ne wanda tutar yabo take hannuna ranar alkiyama, ni ne wanda annabi Adam da 'ya'yansa duka suke ƙarƙashin tuta ta ranar alkiyama, ni ne wanda Allah ya gafarta wa zunubansa wanda ya da wanda zai in ma yayi, ni ne farkon mai ceto, ni ne farkon abin bawa ceto. Kowane annabi yana da addu'arsa da yayi, ni na ɓoye tawa ta zama ceto ga al'ummata. Allah ya rantse da rayuwarsa, ya kira shi da laƙabinsa, ya ba shi mu'ujizozi da yawa wanzazzu kamar Alƙur'ani. Dutse yawa annabi sallama, kututturen dabino ya yi bege zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwa ya ɓuɓɓugo ta tsakanin 'yan yatsun manzan Allah, an cire idan Qatada, manzan Allah ya kama idan ya mai da shi ya zauna yadda yake. Allah ya raya mutane da imani da tauhidi da aiko shi. Allah ya ba shi ladan da ba shi da iyaka, ya aiko shi ga kowa da kowa. Allah ya magana da Musa a Dur, amma shi an magana da shi a sama. Al'ummansa ce ta ƙarshe a zuwa, ta farko kuma a ranar alkiyama. Shi ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito daga kabarinsa. Shi ne wanda mutane za su zo ranar alkiyama su ce fa yau Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Don haka akwai buƙatar a je wajen annabi Adam, annabi Nuhu, annabi Musa, annabi Isa, kowa ya ce a ƙarshe wajen annabi sallallahu alaihi wasallam za a zo. Shine wanda Allah ya bashi alwasilata wal fadila. Shine wanda za a shigar da mutum 70,000 cikin al'ummarsa babu lissafi. Shine wanda aka halatta masa cin ganima. Shine wanda aka sanya wahayinsa ya fara da kyakkyawan mafarki ya ƙare da magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wanda Allah ya tattara dukkan tafan da suka gabata a cikin littafinsa. Shine wanda Allah ya ce a cikin al'ummarsa duk wanda ya abin kirki ɗaya Allah zai ba shi 10. Shine wanda aka danƙa masa mabuɗan ƙasa. Shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wato bashi daraja da babu iyaka. To ko a nan kaga wannan ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi kausar, alherin da babu iyaka. Akwai wani mutum da ya littafi ya kira shi alfu mu'ujiza wa min mu'ujizatin nabi, mu'ujiza 1000 daga cikin mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama mu'ujiza takan zo ne ta fuska uku. Akwai al-mu'jiza al-ilmiya, ilimi ne. A mu'ujiza fil ilmi, akwai fil gina, akwai kuma a fil ilmi wa fil gina wa fil khabar. Wani abin ilimi ne annabi zai zo da shi na ilimi ya gagari sauran masu ilimi. Wani abin kuma na wadata ne, kamar ruwa ɗin nan da mutum 1,500 suka ji kishirwa, ruwa ya ɓuɓɓugo ta tsakanin hannun annabi suka sha suka ƙoshi. Wani kuma abin labari zai bayar nan gaba za a yi kaza, shi ya wuce, amma kuma muna ganin abubuwan da ya faɗa ɗin ga suna ta faruwa. Duk abubuwan da annabi ya faɗa Akwai lacca da na yi wanda na kawo alamomin tashi alkiyama 141, wanda abin da ya talhisin sa a cikin littafinsa Nihayatul Alam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk abin nan da ya faɗa kuma gashi muna ganin su, wasu suna tafe, wasu sun wuce, wasu ana ciki. To kun ga wannan daraja ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma daraja ce ga al'ummansa da mabiyansa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce fasalli, kayi sallah, li rabbika, ga Allah mahaliccinka. Anan ba a faɗi wace irin sallah ba, da haka kowace irin sallah ta shiga. Sallar da ta fi kowace shiga ita ce dai sallar farilla. Sallolin nan guda biyar su suka fara shiga, sannan shafi'i da wutiri da raka'atul fajari ta shiga, da duk wasu nafilfili da duk wata sallah da za a yi ta shiga ciki. Don wasu ce ana nufin sallar idi, to a lokacin a Maka ne, ina ma aka fara idi din? Da aka sallah ce gaba ɗaya. Li rabbika, ka yi sallah ga Allah mahaliccinka, wanhar, kuma in za ka yanka shi ma ka yi ga Allah, kamar yadda can ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina. To a nan ma haka ne, in za ka yi sallah kai don Allah, in za ka yanka ma ka yanka don Allah. Saboda hadisi ya zo la'anallahu man zabaha li ghairillah, duk wanda yanka dabba ga wani mutum ko gunki ko tsafi ko mutum ko aljani ko shaidan ya yanka wata dabba da sunansa, to ya yanka ba da sunan Allah ba, kuma ya fada cikin shirka. Saboda haka in za ka yanka ka yi don Allah, kuma ka bayar don Allah, kuma ka raba don Allah. Da haka wannan layya ta shiga, a hadaya ta shiga, ragon suna ya shiga, ragon layya ya shiga, duk wani abu da za a yanka saboda Allah, ko dai wanda shari'a ta ce, da ragon da ake yankawa baƙi, kamar yadda Annabi Ibrahim yana yin baƙo fa ja'a bi ijlin haniz, sai ga ɗan maraƙi har an soye shi, an dafa, an yanka, an soya, an fito da shi. To irin wannan garar da ake wa baƙi ita ma tana ciki, irin su walima, irin su buɗe baki, ka ce kullum za a yi buɗe baki da rago a ƙofar gidanka. To wannan shi ma yana da kyau. In kana da hali ka sai rago 30, kwana 30 ko 29 na Ramadana, kullum za a yi shan ruwa a yi sahur a ƙofar gidanka da rago. Ai da ka samu baƙi, musamman samarin nan da ba su da gurin kwana, ai wani kullum har da gishirinsa da yajinsa zai tafi da cokalinsa. Sai mutum ya tanadi gishirinsa ya sa a jihu da yajinsa, saboda kada a je neman yaji. Inna shani aka huwal abtar. Allah ya ce lalle mai ƙinka ko mai muzanta ka shine mai yankakken baya. Kaga shani shine wanda yake ƙinka, yake ɓata ka. Kamar da ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayyaku da wasu mutane yasa ba za ku yi musu adalci ba, ku yi adalci shi kusa da tsoron Allah. To wane ne? Wani mutum ne na musamman Allah yake nufi da inna shani aka huwal abtar, ko ya shafi kowa har alkiyama ta tashi? To wasu malamai sun ce an fara ne da wasu mutane, su suka fara yunkurin ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban su shine Asi dan Wa'ilu Sahami, shi ya fara gaya wa manzon Allah bakar magana. Abdullahi dan Abbas ya ce ta sauka ne akan Asi dan Wa'il, ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙofar masallaci, sai ya tsaya yana zantar da shi har sai da Asi din ya shiga masallaci. Sai ga wasu mutane daga manyan Qurayshawa, sai suka ce da shi, da wa kuke magana ɗazu? Sai ce da wancan al'abtar ɗin. Saboda lokacin wai ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ya rasu. Saboda haka sai ya ce ai manzon Allah tunda ƴaƴansa maza suna mutuwa zai zama yankakken baya gare shi, za a manta da shi ma wataran. Bai san ku Allah ya riga ya gama da wannan ba. Wa rafa'ana laka zikiraka, a kiran sallah ana sa sunansa, a iqama ana sa sunansa, a tahiyya ana sa sunansa. Saboda haka Allah ya ɗaukaka martaban manzon Allah wacce tafi ƙarfin wani ya zo ya dakatar da ita ko ya tsayar da ita. To aka ce wannan shine dalilin da yasa wato sai Allah ya raddi. Kun san da an taɓa annabi Allah yake ba da amsa. To shine Allah ya faɗi wannan. Na biyu aka ce Abu Jahil ne shine ya faɗi wannan cewa tunda ‘ya'yan annabi Alƙasim ya rasu, Abdullahi ya rasu, At-Tayyib Tahir, sannan kuma ga abin nan Ibrahim, ko da yake lokacin kafin Ibrahim din ne tunda a Maka ne, sai suka ce ‘ya'yansa maza mutuwa suke, don haka ba zai yi baya ba, bayansa zai yanke. Shine Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, shi mai aibanta kan shine zai yi mummunan baya. Na uku wasu ce Abu Lahabin ne shi ya faɗi wannan magana, ji Malam Ata'u.
Na huɗu suka ce Uqbatu bin Abi Mu'aytin ne, ko kuma aka ce Shimru bin Atiya, inji Malam Shimru bin Atiya ya faɗi wannan. Na kuma biyar aka ce ana nufin duk wani mutum wanda ya zama kangararre, ko a cikin Qurayshawa, ko a Najeriya, ko a Amurka, ko a ina a duniya, idan mutum ya ce zai aibata manzon Allah sai ya yi mummunan ƙarshe. Kun ji an ce wanda ya kira taro, na gani a wata jarida da aka buga, wanda ya kira taron ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan a Amurka da Faransa, ɗansa ya musulunta. Shi ya yi taron ƙin jinin musulunci, aka shirya duk mai ƙin jinin musulunci ya zo ya shiga zanga-zanga. Su kuma Allah cikin ikonsa sai wasu Turawa, su ma ba musulmi ba ne, su kuma suka yi taro na ƙiyayya da masu ƙin musulunci. Su ba musulmi ba ne, amma suka ce tunda an yi taro na ƙin musulunci, su kuma za su yi taro na ƙin masu ƙin musulunci. Su ma suka yi musu raddi. Kaga Allah da ikonsa. To sannan kuma za mu ga a tsawon tarihi duk wanda ya shiga haƙƙin manzo Allah, Allah baya barinsa. Tun daga farkon duniya har zuwa yau, duk wanda ya taɓa haƙƙin manzon Allah, Allah baya barinsa. Ku duba wanda ya zo ya ɗorawa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin nan a baya, wannan mai sunansa, a Abu Jahil, wanda ya sa aka ɗauko tsohuwar mahaifa ta raƙumi aka ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya. Da Annabi ya ɗago lokacin da Fatima ta zo ta ture masa, sai ya masa addu'a. Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa duk waɗanda Annabi ya wa addu'an nan sai da na ga gawawwakin su a Badar, duk an kashe su gaba ɗaya. Mutum 70 manya-manyan ƙuƙumurzawan Ƙuraishawa waɗanda suka yi fito na fito da Annabi, sai da Allah ya share masa su gaba ɗaya. Daga cikin sharrin da suka yi su ɓata Annabi, suka ce masa yana da motsin kai. Allah ya ce wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikiru innaka lamajnun. Sai Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Yace ma bi sahibikum min jinna, abokin nan naku ba shi da hauka. Allah yake ba da amsa. Suka ce masa mai sihiri, wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Suka ce masa wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Hakanan kuma suka ce in haza illa sihirun yu'sar, in haza illa qaulul bashar. Allah ya ce sa'uslihi saqar. Duk wanda ya ce Qur'ani tsafi ne, ko ya ce Annabi matsafi ne, ko ya ce musulunci tsafi ne, ko faɗan wani ce, Allah ya ce sa'uslihi saqar, sai na saka shi a cikin wata saƙara. Wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar, ba ta barin komai sai ta cinye shi baki ɗaya. Sannan suka ce ƙarya, wa qala kafiruna in haza illa kafiruna haza sahirun kazzab. Suka ce sahirun ne kazzab, shi ma Allah ya musu raddi. Suka ce in haza illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharuna. Suka ce kuma asatirul awwalina. Suka ce qaulul bashar. Suka ce kahin, Allah ya ce wa ma huwa bi kahin. Suka ce sha'ir, ya ce wa ma huwa bi sha'ir. Duk an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yake ba da amsa. To shi yasa idan ka tsaya akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kai haƙuri. Duk abin da aka gaya maka ko aka ɓata ka, Allah ne zai dinga kare ka. Bisa na Aisha ta ce man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi qat. Annabi bai taɓa ɗaukan fansa dan kansa ba. Bal yantaqimu iza hutika hurmatullahi ta'ala. In kaga yayi fushi to Allah aka taɓa. Shi ma da an taɓa shi sai Allah yayi fushi sallallahu alaihi wasallama. So da haka duk waɗanda suka yi yunƙurin ɓatanci ga Annabi, kun ga dai Abdu Inyas inda ta ƙare musu. Abdu Inyas da shi da tawagarsa wanda suka yi taro suka faɗi mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun ga ƙarshe ta tike su ga yanke musu hukuncin kisa. Wannan kuma jan kunne ne, kuma insha Allah za a zartar da wani hukunci a kansu. Jan kunne ne ga cewa kowa ya yi taka tsantsan wajen magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya faɗi magana ta girmamawa, ya faɗi magana ta ladabi, ya faɗi magana ta mutuntawa kuma ta ilimi, ba kawai molanka ba. Yadda wasu ake ta shirya waƙe da nufin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kamata a kafa lajana, a kafa kwamiti. Duk wata waƙa bai haramta a yi wa Annabi waƙa ba, ana yin waƙa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kariya, kamar yadda Hassanu bin Sabit da Abdullahi bin Rawaha da Ka'ab bin Zuhair duk sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙoƙi na kariya. Wannan yana cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu Fa inda Allahi fi zakal jaza'u hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhu alwafa'u fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Annabi yana cewa harbe su da baitukanka yafi musu zafi fiye da saran takobi. To in mutum zai yi waƙa ya yi ta ta ilimi, ta ladabi da girmamawa. Amma a ce shatan annabi, ɗan ƙwairon annabi, Michael Jackson ɗin ina mutunci yake a wannan da Allah? Michael Jackson ɗin annabi, a ban malin annabi, wane ne ɗin? Ba girmama a cikin wannan. Duk wannan ya kamata a hana. A kafa kwamiti, a samu waɗanda suka san harshe, a samu wanda suka san shari'a, a samu waɗanda suka san tarbiyya da ladabin abin da ya kamata a gaya annabi da wanda bai kamata ba. Duk wanda ya ce ya rubuta waƙa ba a hana ba, in ma waƙa 1000 za a yi ana marhaban da ita, amma ta zo ƙarƙashin wannan lajana a taci, a kalle ta ta ɓangaren harshe, a kalle ta ta ɓangaren ilimi, a kalle ta ta ɓangaren ladabi. Abin da aka faɗa ɗin ya kamata a gaya annabi irinsa ko bai kamata ba. Yanzu misali, in ka kalli sarkin garin ku kace sarkin garinmu bai yi kama da gyattai ba, ai ka zage shi. Ko ka ce sarkin garinmu ya fi gyattai, dama ai ya fi gyattai, za ka zaginsa ma kai da ka kawo kalmar gyattai a cikin yabansa. To akwai kalmomin da kai kana so kai yabo, amma aka ɗauki masana yabo ɗin aka ba su suka duba, sai su ga wannan akwai kurakurai. To saboda haka akwai buƙata a yi wannan lajana a kuma dinga tantance irin waɗannan waƙoƙi domin a tabbatar suna kan ilimi, suna kan tarbiyya, suna kan ladabi, ba a gaya wa annabi abin da bai dace ba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Wannan sura ita ce Suratul Kafirun, ita ce sura ta 109, tana da ayoyi guda 6. Kai daga jin sunanta ka san abin da ta ƙunsa. Ita ce Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas Alƙur'ani guda biyu ce, da Suratul Ikhlasi wato Suratul Bara'ati minash shirki, da kuma Suratul Ikhlasi Suratul Tauhidil Asma'i was Sifati. Waɗannan surori guda biyu annabi yana yawan karanta su a cikin wato nafila, kamar nafilar da ake yi a lokacin a raka'atul fajari da shafi'i da wutiri, annabi yana yawan saka su a ciki. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani bayan magariba ya yi raka'a biyu sai ya karanta Fatiha da kulya a raka'a farko, sai annabi ya ce wannan ya yi imani da Allah. Da ya karanta Fatiha da qul huwallahu a raka'a ta biyu, sai annabi ya ce wannan ya san Allah. Da aka ce ana koya wa mutum Suratul Kafirun saboda ya tabarra'u mina shirki, kuma a koya masa Suratul Ikhlas, Suratul Samad domin ya koyi kuma tauhidi. Dama kuma addini biyu ne, tauhidi da kuɓuta daga shirka. A nan addini ya ƙare gaba ɗaya. Ba a bauta wa Allah da wata ibada da ta kai tauhidi ba, kuma ba a yi wa Allah saɓo da laifin da ya kai shirka ba. Saboda haka ayar da take, surar take karantar da tauhidi tsantsa ita ce Suratu Qul Huwallahu Ahad. Surar da take kore shirka tsantsa ita ce wannan sura. Da haka Malam Ibn Kasir ya ce hazihi suratu, tsaya ku ji bayanin Ibn Kasir, ya ce hazihi suratu suratul bara'ati min al'amal allazi ya'maluhu al-mushrikuna. Ita ce sura da take nuna kuɓuta daga abin da mushrikai suke aikatawa. Wa hiya amiratun bil ikhlas fihi, kuma wannan sura ta yi umarni da a tsantsanta ikhlasi ga Allah.
Fa qauluhu, da Allah ya ce qul, ka faɗa, kenan annabi ɗan saƙo ne, wannan hukuncin na Allah ne. Ya ayyuhal kafirun, ya ku dandazan kafirai, la a'budu ma ta'buduna, ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, haka ni ban gamsu da abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba ku gamsu da abin da nake bautawa ba. Don haka tunda ban bauta ba, ban yadda bauta naku ba, ko ban yadda naku daidai ba ne. Shine wato abin nan ɗin bi ba wa maimaita akai ba. In ka kula na farko wala la a'budu ma ta'buduna ne, na biyu kuma wala ana abidu, nan a abudu nan abidun, abidun ismu fa'il ne, a abudu kuma fi'ilun madi, fi'ilun mudari'un ne. A abudu ana abidun, kaga abidun ismu fa'il, a abudu kuma fi'ilun mudari. Da haka akwai bambanci tsakanin wannan jimlar da wannan jimlar. La a abudu nan kuma wala ana abidu, bai ce wala ana a abudu ba kuma sai ce wala ana abidu, ban kasance mai yarda ba. Idan na bauta wa nawa to ko ban yarda naku daidai ba ne. Dama shi ne sharaɗin ikhlasi a cikin ibada, ka yadda naka daidai ne kuma ka yadda wanda duk Allah bai sauka ba ba daidai ba ne. Kuma yanzu abin da ake yaƙi da shi shine wai ka yadda naka daidai ne, na wani ma daidai ne duk da baka yi. Mu kuma namu ne kaɗai daidai, ragowan duk ba daidai ba ne. Shine wannan ma'anar wala ana abidun ma abatu, ba zan karɓa ba, ban yadda naku daidai ba ne. Shine Malam Ibn Kasir ya ce yashmalu kulla kafirin, wannan aya ta haɗa duk wanda bai imani da Allah ba ala wajhil ardi, a duk faɗin ƙasa. Walakinil muwajahuna bi hazal khitab, sai dai waɗanda aka dosa da wannan magana hum kuffaru Quraish, an fara ne da su. Wakila innahum min jahalihim, saboda jahilcin su da'au Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila ibadati awthanihim sanatan, suka ce wai annabi ya zo a yi gamayya, a yi tarayya, a bauta wa Allah shekara ɗaya, wa ya abuduna ma'abudahu sanatan, su ma su zo su bauta abin bautansa shekara ɗaya. Fa anzalallahu hazihi surata wa amara rasulahu sallallahu alaihi wasallam fiha an yatabarra'a min dinihim bil kulliyati. Allah ya ce ka yi watsi da hanyar su, ka fita sha'anin su. To shine la a'budu ma ta'budun, bana bautawa abin da kuke bautawa, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba kwa bautawa abin da nake bautawa, wala ana abidun ma abattum, haka nan ban gamsu, ban yadda ban karɓi abin da kuke bauta a matsayin addini ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba ku kasance masu karɓar abin da nake a matsayin addini ba. An ce wannan ya shafi waɗanda za su mutu kafirai, domin wasu musulunta da yawa daga cikinsu. Lakum dinukum waliya din, naku addinin yana gare ku, nawa addinin yana gare ni. Da wannan ƙarshen suran ne al-Imam Shafi'i ya kafa hujja akan cewa al-kufru millatun wahida, shi kafirci duk ɗaya ne. Don haka idan aka kawo mana shari'a, ba Yahudi ya auri ba Nasariya, to za su iya cin gadon juna, ko ba Maguje ya auri ba Nasariya ko ya auri ba Yahudiya, za su iya cin gadon juna, domin addini ɗaya suke dukansu, hukunci ɗaya za a yi musu. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina munfakina, kaga Allah haɗa su duka ɗaya, saboda haka addinin su ɗaya ne. To shine a ice inna anna rahadan min quraishin, wata gayya ce daga cikin quraishawa, minhum alwalid bin al-mughira, cikin su akwai alwalid bin al-mughira, wal as bin wa'il, wal aswad bin abd yaghusa, laqu Abbas bin Abd al-muttalib, sun gamu da Abbas. Faqalu ya Abul fadli, law anna ibn akhika istalamma ba'd alihatina la saddaqnahu bima yaqulu wala amanna bi ilahihi. Wai abin da suke so annabi ya zo kawai ya shafa gunkinsu, ya shafa kawai shike. In ya shafa to su sun yadda an samu tarayya. Ya shafa gunkin kawai shike, su ma sai su je su bauta Allah. Kamar yadda aka yi a wata ƙasa, wai sai aka ce addinai ukun nan a haɗe su guri guda, da Yahudanci da Nasaranci da Musulunci. A daina gida masallaci, a daina gida coci, sai dai a gina wani abu shi prayer room.
Saboda haka ran Lahadi a ciki za a yi sabis, ran Asabar a ciki za a yi sabis, ran Juma'a a ciki za a yi sallah. Wai saboda karahiya a kawar da ƙin juna. A'a, mu musulunci ya ce namu ne gaskiya, kuma mu mun yadda namu ne gaskiya, amma kuma bai ce mu je mu rigima da wani ba, shi ma in ya yadda nasa ne gaskiya, amma mu ba za mu yadda nasa gaskiya ba ne. Sharaɗin namu sai mun yadda namu ne gaskiya, kuma mun yadda wanda duk ba nan ba gaskiya ba ne. To amma kasancewa mun ce naka a aƙidar ba gaskiya ba ne, bai hana mu zauna da kai mu tattauna ba, bai hana mu makotaka ba, mu mu'amala ta zamantakewa ba. In ba ka da lafiya mu je mu dubo ka, mai kasuwanci da kai, mai sana'a da kai, amma ba yadda za mu yadda naka gaskiya ne ko daidai ne. Wannan ya fi tasowa idan ranar Kirsimeti ta zo, sai mu ce an gayyace shi, an ko an dafa abinci an kawo masa, ko an yi waye ko an yi waye, ya ta tambaya, ai ta bugo mana waya. Akara makalla, in dai ka yarda wannan addinin gaskiya ne, to duk wanda ba shi ba ba gaskiya ba ne. Amma bai hana ku yi mu'amala da mutum ba, amma ban da ranar addininsa. In ya ce yau ranar addininsa ce, ai ban da kai a ciki. Amma kowace rana cikin kwanakin shekara 360 ku yi mu'amala. Amma in ya ce yau ranar aƙidarsa ce, to ban da ranar. Sai ka ce a yau Mr. Abin nan, ai yau kuma yau kai Kirista ne kake Kirsimeti, ni musulmi ne kuma ina musulunci. Ka bari sai gobe ma ci gaba da tattaunawa. Za mu yi mu'amala ta kasuwanci, ta sana'a, ta zamantakewa, ta kyakkyawan makotaka. Ba ka da lafiya in je in duba ka, kana jin yunwa in baka abinci, kana jin kishirwa in baka ruwa, baka da sutura in baka, an maka rasuwa in maka sori, an ka samu abin kirki in maka. Wannan duk ba laifi ba ne a aƙida ta, duk ba laifi ba ne wannan, don wannan shi ake kira kyakkyawar mu'amala. Amma in yadda naka daidai ne, to ni kuma ya ruguza nawa. Shi yasa man lan yukaffirul mushrikina fa huwa kafir. Wanda bai yadda arna arna ba ne, to shi kansa ya zama arni. Saboda haka wannan shine lazimin aqidan mu. Dole ne ka yadda wanda duk ba musulunci yake ba, to baya kan daidai. Na biyu, akwai Utubatu bin Rabi'a da Umayyatu bin Khalaf sun gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Muhammad, a lana da uka hatta tattabi addinana wa nattabi addinaka, mu zo mana ai tarayya, ka bi namu mu bi naka. Fa in kana amruna rashadan kunta qad akhasta bi hazzika minhu. Idan namu ne daidai, kaga ka dan tsotsa, ka tsotsa kai ma. Wa in kana amruka rashadan kunna qad akhazna bi hazzina minhu. In naka ne daidai ma mun tsotsa. So da aka an raba kafa kenan. Ka sa ko waɗanda suke yin wannan sai addini uku, wai sai ya ce bai san wanne ne gaskiya ba, amma in yayi uku to duk wanda za a ci ranar alkiyama da shi za a ci. Malam, in kana son kai duk abin da yake daidai a cikin wani addini, ka zo musulunci. Idan yahudanci kake yi, akwai girmama Annabi Musa da Attaura, to ka zo musulunci, akwai wannan biyun. Idan nasaranci kake, akwai girmama Annabi Isa da Maryam da Injila, a musulunci ma akwai wannan. To amma in girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani ne, to babu addinin zaka shiga ka tsira sai musulunci. Da haka musulunci shi ya hada ukun, ya hada hudun, ya hada duka abin daidai yana cikin musulunci. Kai ina muku alfahari, duk wani abu da yake daidai a wani addini gaskiya ne, abin daidai ne, to akwai shi a musulunci. Akwai kuma abin da yake gaskiya ne daidai da a musulunci, babu shi a sauran addinan. Da haka in ka shigo musulunci ka hada duka. Domin a musulunci sai ka yarda da duk annabawan Allah. Maryam an kama sunanta sau 34 a cikin Alkur'ani. Ba na jin ko a cikin Bible akwai sunanta sau 34. Annabi Isa an kira shi Almasihu sau 11, an kira shi Isa sau 25, an kira shi Ibnu Maryam sau 23, an kama sunan Injila da Attaura sau kusan wannan 18, wannan 12 a cikin Alkur'ani. To don Allah mai yin sanya tsira ai sai ya zo musulunci. Saboda haka mu namu ne daidai, ragowar duk ba daidai ba ne. An yi ta wai wani basakwace ne yake da trader. To yana da yaro, in zai yi tafiya sai ba yaron ya tsare masa trader. To rannan akwai wani a Ibo yana siyayya a gurin. To shi in ya zo, shi ɗan basakwace, ka san su Sakwata ba ɓoye-ɓoye, komai kawai gaskiya ce ƙururu. So da haka in ya zo sai ce, kai kahuri, me kaka bi ɗaya kahuri, kai kahuri me kake so? To shi ashe baya son wannan kalman kahuri da ake ce mar. To shine da mutumin ka basakwace da sai ya ce, wannan yaro naka muna siyayya, amma mun zo yana ce mana kahuri kahuri, wannan kahuri ba ma so.
Ya ce eh, gaskiya ne. Ya ce kana sallah? Ya ce a sallah ba ma. Ya ce dan kahuri kan kahuri kake.
Shi ma ya koma ke.
Kaga an kai ƙara gidan mutuwa kenan. Ya ce dan kahuri kan kahuri kake. A batun ba ka sallah ka ce kai ba kahuri ba ne, to me akai? Na uku suka ce anna quraishan qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallama in sarraka an nattabi addinaka aman, in kana so mu bi addinin ka shekara guda, wa tarji'u ila dinina aman, sannan ka shigo namu shekara guda. Shine Allah ya ce a'a, a raba gari, kowa ya je ya nasa. Saboda haka kun ga ashe kenan wannan jimla ta biyu ba taukidi ne akan jimla ta farko ba. Jimla ta farko tana nufin yin addinin, jimla ta biyu kuma rashin karɓan nasu a matsayin addini. Domin za ka iya yin naka kuma ko baka yi na wani baka yadda na wani daidai ne. To sai aka raba, ba zan bauta wa abin da kuke bauta ba, kuma ba zan gamsu cewa abin da kuke yi daidai ba ne. Yawwa, shine biyu. Haka Shekul Islam ya kawo wannan. Ibnu Kasir ya ce wala ana abidun ma abattum wala antum abidun ma abud fil mustaqbal. Wasu ka ce yanzu ba zan bauta abin da kuke bauta ba, gaba ma ba zan bauta abin da kuke bauta ba. Amma sai yake cewa summa ya ce akwai wani kauli, wa huwa anna al murada bi qawlihi la a'budu ma ta'buduna nafayul fi'li li'annaha jumla fi'liya. Nan ya kora aikin ne. Wala ana abidun ma abatun nafayu qabulihi lizalika bil kulliya. Ba zai bauta wa naku ba, kuma sannan nakun ba daidai ba ne, nasa ne daidai. Li'annan nafaya bil jumla al ismiya akadu fa ka'annahu nafal fi'ila wa ma'anahu nafayul, fa ka'annahu nafayul fi'ili wa ma'anahu nafayul wuqu'i wa nafayul imkan shar'i aidan. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zaɓa a cikin waɗannan maganganu guda huɗu da aka yi akan la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu. Wasu ce an maimaita jimlan ne dan a ƙarfafa ta, wasu ka ce a'a, ta farkon tana nufin yanzu ba zan bauta naku ba, jumla ta biyu kuma a gaba ba zan bauta na uku ba, na uku kuma nawa ne daidai, naku ba daidai ba ne. Shine kuma wanda ya fi daidai, domin wannan shine ƙa'idar bara'atu. Albara'a shine ka yadda naka daidai ne, sannan ka yadda duk wanda ake ba naka ba ba daidai ba ne. Yawa, to shine Allah ya sa mu dace. Abinda wannan sura ta faɗa na ikhlasi da tauhidi da gudun shirka, Allah ta'ala ya sa muna ciki. Abinda ta faɗa na tauhidi da tsantsanta bauta ga Allah, Allah ya sa muna ciki.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and